Duk wanda yake lura da al'amuran ƙasan nan a yanzu ya san guguwar siyasa ta taso.
Gaskiya ne. Haka.
Tun daga kan kujerar shi shugaban ƙasa kansa, bukatar zarcewansa ko bukatar 'yan takara da suke harin kujerarsa, gwamnoni da suke bukatan tazarce da wadda suka gama tenuwansu suke bukatan su kawo yaransu,
Gaskiya ne.
da kuma 'yan takarkari da suke harin wannan kujerun, da dukkan sauran madafun iko wadda ake isa gare su ta hanyar zaɓe. Duk mai lura da al'amuran yau da kullum ya san guguwar nan ta taso yanzu. To amma abin haushin shine su talakawa ba su farka ba. Su talakawan ba su farka ba. Tare da duk wannan kasuwa za a ci ne a kan su talakawan. Duk wadda zai nemi takaran shugaban ƙasa yanzu a farke yake. Na'am. Duk wadda zai nemi takaran gwamna yanzu a farke yake kuma ya fara working. Duk gwamnan da yake so ya zarce a farke yake, ya fara working. Wadda yake so ya kawo yaron gidansa saboda ya gama tainuwansa, shi ma ya fara working. Wadda yake neman kujeran sanata ya fara kai kawo. Wadda yake neman ɗan majalisar tarayya ya fara kai kawo. Mai neman kujerar majalisar jiha ya fara kai kawo. Amma talakawan da za a ci kasuwar a kansu, su suna kwance suna bacci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi. Gaskiya ne.
Su ba su farka ba.
Haka ne. Sosai.
Ba su farka ba. To insha Allahu, iya gwargwadon abin da za mu yi, za mu yi ta ƙoƙarin farkar da jama'a su tashi su san me ake ciki. Domin ku talakawan ku ne kasuwar da za a cin.
Haka ne. Gaskiya ne. Sosai.
Wannan al'adarmu ne. Duk lokacin da guguwar zaɓe ya taso, to mukan yi darussa domin wayar da kan al'umma, nusar da su abin da ke alaƙa da mustaqbal, future nasu, da kuma ƙalubalen da ke gaba gare su. So idan mun ankara, mun farka, mu yi ma kanmu abin da ya dace. In mun ci gaba da baccin, to su kuma abin da suke bukata kenan. Abin da suke bukata kenan. ‘Yan uwana masu albarka, wannan zaɓe da yake tafe na 2027, 2027, zaɓe ne da kusan ba a taɓa yin irinsa ba. Wannan magana da na gaya maka, in aka yi aka gama, da ka gane cewa ba a taɓa zaɓe irin wannan da yake tafe ba. Ba zaɓe ne na neman mota ko neman kuɗi ba, zaɓe ne na ka yi ƙoƙari kar a ci kwalanka.
Na'am. Allahu Akbar.
Wallahi zaɓe ne na ƙwace kwalanka a hannun azzalumai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka sani, idan aka ci kwalanka, sai an sake kafin ka koma cikin 'ya'yanka.
Haka ne.
Sai an sake kwalarka kafin ka je ka hira da matarka. Sai an sake kwalarka kafin ka je gonanka. Sai an sake kwalarka kafin ka je gun sana'arka. Sai an sake kwalarka kafin ka je wajen hiranka. Karɓan kanka ne za ka yi wallahi daga hannun azzalumai.
Gaskiya ne.
Wannan in ka gane, alhamdulillahi.
In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka.
Akbar. Allahu Akbar.
Zaɓe ne na ƙwatan kanka, zaɓe ne wallahi na ƙwatan kwalan rigarka a hannun azzalumai. In ka gane, ka gode ma Allah. In baka gane ba, wallahi mun gane maka. Abinda muka gaya maka wallahi ba hasashe ba ne, wallahi reality ne. Kwalar rigarka za a riƙe wallahi.
Haka ne.
In kuma ba a sake ba, wallahi baka isa ka sake walwala ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan magana ce ta gaskiya. Saboda haka shawaran da nake ba ma al'ummarmu, kowa ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe.
Na'am. Insha Allah.
Ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe.
Insha Allah.
Kowa ya wanke yatsarsa. Wallahi ba zaɓe ba ne na a maka kwalta ko a maka ruwan sha, zaɓe ne na ka ƙwace kanka daga masu damƙanka.
Na'am.
In ma baka gane ba, wallahi bayan zaɓe da ka gane.
Gaskiya ne. Allahu Akbar. Allah ya biya da aljanna.
Jama'a mun fahimta? Saboda haka abu na farko, in kai kwaɗayayye ne, in kai kwaɗayayye ne, ka yi haƙuri, ka naɗa kwaɗayin, ka nemi wani waje ka je ka kule shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan ka ce wannan karon za ka yi zaɓe ne saboda a baka kuɗi, ko za ka yi zaɓe ne saboda a baka mashin, ko a baka a daidaita sahu keke napep, ko kana bukatan a baka mota, na rantse maka da Allah ko ka karɓi motan, da su karɓi kayansu kuma sai ka yi ciko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ma.
Wallahi sai ka yi ciko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk kwaɗayinka, duk kwaɗayinka, wallahi ka ba ma kanka haƙuri. Duk kwaɗayinka, ku ba ma kanku haƙuri, ku yi ma kanku abin da ya dace. Duwayon mutum, duwayon mutum, sai kun amince tukunna ku kaɗa mai kuri'arsa.
Haka ne sosai. Gaskiya ne wallahi.
Hausawa suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala ko? To da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala a 2027. In kun yi kuskure, wallahi da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala ne.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Duk abin da suka baka, wallahi sai ka yi ciko kafin ka mayar. Duk abin da suka baka sai ka yi ciko. Duk abin da suka baka ba riba za ka ci a kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yadul ulya khairun min yadi sufla. Mai roƙo, mai abashi kwaɗayayye, kullum a walakance ki. In kai kwaɗayayye ne, kama kanka faɗa. In kuma ka ce za ka nuna kwaɗayin da kanka, in kana lissafi, wallahi da ka mayar musu da kayansu.